Sakamako an san ɗaya ne tak ai. Duk wanda ya je wa Allah ba yanda yake so ba zai sake haka zai kama shi ai. Zai ce ne Allah ya tambaye shi na aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai ce ba aiko shi ba? Zai ce an aiko. To tambaya ce ta fito, ya amsa ya ce. Ya gaya maka kai ilimi ko bai faɗa maka ba? Dole mutum ce ya faɗa masa. To da ya gaya maka kai me yasa ba kai ba? To wannan ce ba ta da ba ansa. To wanda duk ya kai kansa wannan to ya shiga uku. Ya shiga uku. Abin da yake damu mu yanzu madda, abin duniya, shi ya damu mutane. Yau da safe zuwa yanzu, tun daga lokacin da gari ya waye, za ka ga mutane wani na yin gabar, wani na yin yamma, wani na kudu, na arewa, wani na kan abin hawa ya shiga nan ya rufta nan, wani yana ɗauke da kaya, wani yana turawa, wani yana ja. Dukkanin wannan abin da zai kai bakinsa ne. Abin da zai kai bakinsa ne. Amma abin da zai bauta wa Allah daman ba kowa ne ya je ma fara sani ba a ranar kawai haka sai tafi. Kuma wanda zai kai bakin nasa ma baya tunanin me zai sani ta yanda abin da zai kai bakin nasa ya zama masa sanadin tafiya aljanna, ba ruwansa da wannan. To kaga matsala ce. Sannan in aka buga jaridu ko mun yawansa a ƙasa, masu sai da jarida in dare ka tambaya ce duk sun sayar, ba sa kwantai. Amma ka je masallacin juma'a ka tambaya littafin Akhdari guda nawa suka sayar, wata da ko kwaɗe ba za a siya ba. To wannan ya nuna al'ummar ta tafi wani guri daban, abin da aka halicce ta a kansa ba ruwanta da shi. Wannan abin na rayuwa, Allah tun da ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ya lamunci ka tabuka zai maka. Amma wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa. Sai ka yi wannan, to shi kowa ya bari. Kaga an yi raguwar dabara kenan. To maganinsa, kamar yadda Malam Ibrahim Umar Kabo yake faɗa, Allah ji kansa, ya ce aiki ne ya samu malamai su zauna a gida a makarantunsu sai an zo lokacin sa ya wuce, sai dai fita a yi tubura, in ji bakin mai tamasil Allah ji kansa, kun taruwa ya sai ce halin da muke cikin yanzu tuburan yake buƙata. Masana za su tashi tuburan wajen ɗora mutane kan daidai, sai an girgiza su an farkar da su. Mimbaran juma'a za su tashi su ɗora mutane ne akan abin da yake daidai. Allah ya ji kan Alhaji Sunusi ɗan tata da aga rahama, Allah kuma ya saka masa da alheri. Akwai ran da ya taɓa kira mu ni da Malam Yahaya da la'asar, ya ce yana son ya gan mu bayan mun yi lakca gidan Alhaji Hassan har zuwa asuba. Ya ce yana son ganin mu. Ya ce yana son ganin mu, sai ya ɗauka in an faɗa kan ba za mu zo ba. Sai ce yana neman wa zai masa tsani. To sai ya ce ya kamata ya nemi sharifi daga cikin sharifai. Sai ya samu sharifi aka zo, da ya zo ya gaya mana, muka ce ai Alhaji Sunusi uba ne a gurinmu. Ko mutum ya turo a hanya ya ce yana son ganin mu, duk abin da muke za mu bari mu ce mu gan shi. Sai muka je nan Kurna gidansa, aka yi shimfiɗa har kowa daga mu sai shi mu uku. Sai ce abin da isa na kirawo ku, tun daga ran da kuka yi lakcan nan ban sake sa loma a bakina ba, sai na yi tunanin wace amsa zan ba wa Allah in kiyama ta tashi. Ya ce to daga nan sai na fahimci wani abu, wannan irin abin ka faɗi magana jama'a su karɓe ta ba haka ba ne, kujera ce Allah ke sa mutum, to ya sa ku. To idan ba a saita ku sai ku tozarta abin. Me ya tozarta? Sai ku ɗauki abin da in an mutu Allah ba zai tambaye mutane ba, ku haƙiƙi ce a kai ku bar su, abin da zai tambaye su ba za ku ɗora su a kai ba. To a nan gurin kun ci amanar ni'imar. Kada ku kuskura ku ɗora mutane akan abin da Allah ba zai tambaye su ba a lahira.
Kowa za ku yi magana ku ɗora shi akan abin da ya shafe shi, a kansa Allah ya halicce shi. Ya ce to aka yi ce ku tashi. Allah ya saka da wannan haka ake. To sai an ɗora mutane duk mimbarai da ake hawa, magana hauragiya babu ita. Magana wace cutar al'umma take ciki, ya za a yi a tashe ta, a sa mata magani kai tsaye. Duk wanda zai wani jawabi wannan zai kamata yi. To sai al'umma ta farka, sai ta karɓi kambanta, kambe da take da shi. Domin al'ummar kamar switch ne na lantarki. Lantarki yana nan, amma baka kunna ba ba zai kama, amma kana basawa zai kama. Sai ba ɗora su ana yi alheri yana can cikin zukatan musulmi, daddawa za su kan daidai. Maƙur'ani na zai sake busa kowa rai. Wannan shine kawai abin da ya kamata a ce mun farka, mun ɗauki wannan abin muna tafiya a kai. Sannan kuma kowa ya yarda zai wakilci Annabi alaihi salam ce ballighu anni walau ayatan. Da abin da mutum ya koya to ya ƙoƙari su iyalinsa su koya, su ma su zama suna da makusanta su ɗora su, to sai abi ifadi, sai rayuwa ta dawo daidai. Mutum ya san abin da ya kalice shi saboda shi. Kuma dama abin da ake so mu kai zango uku ai. Zango na ɗaya shine mutum ya san sirrul wujudi, dalilin samar da shi. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni. Ba neman arziki, ba wanda zai ci da Allah, ba arziki, wannan kawai ice ka yi. To mutum ya san wannan, to fa ba zai yi da ka ba. Duk abin da zai yi sai yana da imani, kuma sai ya sanya ake kuma yi saboda Allah. To sannan ibada take tsayawa. Ita ibada in za ka yi ta ta tsaya sai da abu uku. Na ɗaya sai da imani. Duk abin da ake ba imani Allah ba zai karɓe shi ba. Wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqiyat yasibuhu zama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Shikenan. To sai da imani. Idan akwai imani to abin ba zai yi amfani ba sai da ikhlasi. Ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. To sai an sami wannan ikhlasi. Idan akwai imani akwai ikhlasi, Allah ba zai karɓi aiki ba illa bil mutaba'a. Sai da aiko Annabi alaihi salam ya koya mana yadda za a yi, sai mun bi shi. Ya san tun aka samu wannan, to ibada za ta yi amfani. Za ta yi amfani. To shine dai ya ɗan dunkule na ita shi halin da muka samu kanmu ɗin a ciki. Da ƙoƙari ya zama an san irin waɗannan abubuwan sai a ɗora mutane a kai, shi kenan. Yadda da abin ya kubuce min dai. Ya wato sirrul wujudi ko? To wannan shine sirrul wujudi.